Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Soyayyar zamanin yanzu ba a ɗaukan ta da muhimmanci in dai ba magana aure ne gifta ba. Ba a bari ta shiga zuciya, ba a bari ta kan ƙwaƙwalwa, kan tafin hannu ake ɗosana ta. Da kaga mutum yana ma tangal tangal kamar tsohon keke napep, ka hura shegiya. We move.
Kaga komai za a bayar dan ya zama fansa maɓoyar san ka ba zan ambata ba.
So ai zuma ne, wasu ce guba ne. Rakiya Musa na yi tause, Rakiya wannan kaddara ce, haƙuri sa.
Hankalin mutane ya raja a dangane da Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa, duba da yadda ake ɗauko tsofaffin bidiyoyinsu, haka zalika da waƙoƙinsu ake kunnawa ake ɗorawa social media, wajen ganin cewa tun a lokacin bayan ma da ake ɗauko waɗannan abubuwa waɗanda suka kasance a baya ne. Lalle babu shakka a yanzu idan an bincika ana gano wasu abubuwa waɗanda suke nuni da cewa Rakiya Musa tun a daɗin take sanyi. Haka zalika ko da bidiyo suke yi tare da Rakiya Musa ɗin da shi Hamisu Breaker, za a ga cewa ita mamin ɗin da take akan soyayyar da take mai na gaskiya ne har cikin ranta. Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawa. Sai dai mutane ɗauko wannan bidiyoyi da waƙoƙi ya ba da dama wajen ganin cewa Rakiya Musan son tsakani da Allah take wa Hamisu Breaker. Idan dai har ka san soyayya tun a wannan lokacin, idan suna mamin za a ga cewa ita ta ne mai kallon soyayya ne. Shi kuma kamar irin kallon da yake mata irin na renin hankali haka, duk da cewa saƙo ake so a aika inda ake so a aika ɗin, amma shi akwai saƙonsa na musamman tsakanin shi da ita, wanda shi daga ɓangaren saƙon nasa yake aikawa da shi irin na yaudarar, kamar yadda mutane suke tunanin cewa ya yaudare ta, wanda ita ma kuma ta nuna wa duniya hakan, wanda ita kuma a ɓangaren nata take nuna cewa akwai soyayya mai ƙarfi a cikin zuciyarta wacce take wa Hamisu Breaker. Wanda bincike-bincike da ya kai bincike, mutane sun gano cewa Rakiya Musan ma tana da alaƙa kuma tana da dangantaka da gidan su Hamisu Breaker daga bisanin da ta fara san shi, wanda mutanen sun gano haka ne a dangane da yanayin yadda wani ɗan unguwar su Hamisu Breaker yake bayyanawa akan cewa babu wanda bai san Rakiya Musa da Hamisu Breaker ba. Su dai kuma Hamisu Breaker ya nuna cewa shi gaskiya yana so su Rakiya Musa, amma har yanzu ya kasa a cikin zuciyarsa. To menene gaskiya al'amari? Gaskiya al'amari dai shine Hamisu Breaker yana jin soyayya, amma sai dai kuma akwai wasu dalilai da suka hana Hamisu Breaker ya fito ya bayyana wa Rakiya Musan gaskiyar al'amari a dangane da aurensa, wajen ganin cewa kada ta tada balli akan waɗansu maganganun waɗanda za su zo su hana yiwuwar auren nasa, wanda shi kuma a tsakaninsa da Allah a kowace yake so har cikin zuciyarsa yake ganin cewa zai aura. Wannan dama ba yanzu aka fara ba, kuma ba sabon al'amari ba ne ga dukkanin wani masoyi wanda yake ganin sun dace da juna, shi kuma daga ɓangaren ɗaya masoyin ya ga kamar hakan ba lalle ba. Ga dai bidiyon waƙoƙin da suka yi da Hamisu Breaker da kuma yanayin yadda mutane suke ganin cewa ai sun dace tun a wannan lokacin, saboda ita tun a wannan lokacin tana nuna soyayya a dangane da mamin ɗin da take, sai dai shi kuma dama yana nuna rainin hankali ne.
Harkar social media harka ce wadda dole sai ka yi haƙuri, domin za ka samu wani zagi, wani ɓatanci dai, wani dai ga dai shi nan, wani bad comment wanda ma bai kamata ba. Jiya idan ba ku manta ba, na yi magana kan wannan Hamisu Breaker da kuma wannan abokiyar aikin nasa, amma kuma comment ya yi yawa. Na samu comment akalla sama da mutum 270 da wani abu da suka kama comment kan maganar. Ina kake? Ina kike? Ku ci gaba da biyo ni domin samun gaskiyar lamari kan abin da ke wakana tsakanin Hamisu Breaker da kuma wannan abokiyar aikin nasa. Idan